Kundin makaɗa. To jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa da ku. To idan dai ba a manta ba masu saurare, mun ce wato a makon da shige mun ce a kasa kunne a hankali, yau za a je mu ɗauke da wata hira da muka yi tare da Alhaji Muhammad Shata. Abinda ake nufi da Shata, ta yadda mutane suka ɗauki waƙe-waƙen Alhaji Muhammad Shata, ta yadda Alhaji Muhammad Shata ya ga siyasar ƙasar nan tun kafin wato zuwan Turawa, aka shiga siyasa, aka shigo cikin mulkin soja a halin yanzu. To abubuwa dai da dama waɗanda watakila masu saurare ba za su yi tsammanin za su fito daga bakin Alhaji Muhammad Shata ba. Domin tattauna a yau shine za mu kawo muku kundinsa, shi kansa za mu fasa.
To, waɗansu sun ɗauka Shata mawaƙi ne ko maroƙi ko kuma wanda yake yana waƙa ne wataƙila saboda soyayya da sanayya da dai sauransu. Amma wanda can sata, wato Shata, an ɗauka cewa mai arziki ne, kamar yadda ake faɗi, in ka ba Shata kuɗi, ka ba mai kuɗi kuɗi, in kana Shata kuɗi, ka hana mai kuɗi kuɗi. To wataƙila za a ga wataƙila wannan mutum, wasu ma sun kira shi cewa mutum ne wanda yake bai kula da komai ba, in an kira shi sai ya ga dama ya zo, in ma bai ga dama ba za a zo ba. To akwai dai abubuwa da dama da ake faɗi game da Shata. Shin waye Shata? Menene Shata? Da dama suna son su sani. To Alhaji, a yau a cikin zamanka na duniya, kana iya faɗa mana me ake nufi da Shata tukunna?
Shata bai shafi waƙa ba, ya shafi kasuwanci ne lokacin da ina sai da goro. Lokacin da ake ce man Shata, kan mutum mai ciniki haka. Ina da ƙoƙari a wajen cinikin goro haka a lokacin. Da kuma ni tun da na tashi dai mai kashe kuɗi ne ni tun kuɗin suna 'yan kaɗan. Kuma halin Shatan kenan. Kan mutum wanda in ya samu abu da ya bai kula da shi ba sai kashe. To shine halin Shata.
To Alhaji, kamar da ka faɗa mana cewa Shata mutum ne ya samu kuɗi ya kashe su yadda yake so, ba wai bai san su amfani waɗannan kuɗi ba. To Alhaji Muhammadu Shata, ka iya faɗa mana menene ya sa ka shiga waƙa har ka zama abin da ka zama yau?
Eh, dalilin shiga waƙa shi wasa ne na yarinta. In ana kiɗa a lokacin, kowane yana iya shiga ya ba da waƙa haka, kowane yana iya shiga ya ba da waƙa, 'yan mata na amsa, samari na amsa, ana rawa. To ta zarce ta zama sana'a a gare ni. Dan ba ni kaɗai ba ne a lokacin da na fara ɗin, to da yake ni kaɗai Allah ya ma ƙarfin arziki a ciki, ni ne nake har yanzu. Sauran duk wasu sun mutu, wasu sun bari, wasu kuma sun koma roƙo haka nan. Dan muna da yawa lokacin da muka taso muna yi. To na dai fi su ƙarfin arziki ne a ciki, kuma na fi su basira ta abin da zan ce ma mutane su ji daɗi gobe su dawo.
To Alhaji, wataƙila akwai masu sauraro idan sun ɗauki mawaƙi sun ɗauka cewa maroƙi ne, amma kai ka ce akwai masu roƙo, akwai mawaƙa, akwai makaɗa.
Ƙwarai.
Shin za ka faɗa mana bambancin wa'annan?
Eh, akwai bambanci. Shi mai kiɗa yana nan daban, makaɗi ne. Wani gado ya wurin uban shi, haka uban shi ya gani yana yi har ga kakanni. Wani kuma haka nan ya bi makaɗan sai ya iya yana yi. Wani maroƙi roƙo ya ga uban shi yana yi, shi kuma yake yi, uban ya koya mai har ya iya. Wani kuma haka nan ya shiga don shaiɗanci na yarinta har ya zame mashi sana'a. Waƙa kuma haka take. Ita waƙa bare wannan yanzu ta zamani, ban ce maka ba kamar waƙan taushi, kotso haka, banga, amma duk waƙe-waƙe wannan na zamani su kukuma ɗin nan, su waƙe-waƙe irin namu na Shata. Wannan duk kansu in ka lissafa su, in ka ƙirga mutum 100 sai da wuya za ka samu wanda ya gada daga cikin mutum 10. Da wuya.
Aka samu mutum 10 ya gada ne. An shiga ne dai daga wasan yara sai a riƙa ba mutum kuɗi, sai kuma abin ya ɗore mashi ya zama loko. Saboda mu kanmu da muke yi ba mu hata 'ya'yanmu su yi.
To Alhaji, kamar da ka faɗa, watakila yadda ka faɗi masu saurare kuma suka ji sun ɗauka cewa wannan abu ba gadon shi kai ba, har ma ka ce ba ka son 'ya'ya ko jikoki su yi, don me?
Idan dai ni kaina da na shiga da Allah bai azurta ni ciki ba, kaga ya zame mani abin kunya. Ne abin kunya? Zan riƙa yin shi a wulakance, ina biye da gidan suna, ina biye da gidan ɗaurin aure, a gurguje a gurguje ina biye da mutane. Har ana cewa ai abin da yasa suke wannan rashin kunya dan ba gadon abin suka yi ba. Kaga wannan wani abu ne mai nauyi wanda ni ba ni fata ƴaƴana su yi wannan, saboda ban san irin yadda za su yi ba. Zamani ya riga ya zo, shi roƙon yanzu ana yin shi ne wuri-wuri inda ya kamata. Wato waɗanda suke yadda a yi masa shi yanzu mutanen kaɗan ne ba, kuma yanda ake yin shi da mutum ya ji kunya idan aka kira sunan shi ya ɗauki wani abu ya ba da. Yanzu abin ya zama sai dai mutum ya ba da don gararin kanshi, ba don jin kunya wani abu ba, don ka faɗi wani nashi ba, ba don jin wani abu ba, sai dai don soyayya in yana son ka. To tun da ko zamani ya gangaro haka, nake ganin in yaran mu suka ce shi za su yi, su ba za su ji daɗin yin shi ba, tunda mu ma muna ganin ƙarshen shi kaɗan kaɗan. Ya sanya ba ma son yaran mu su yi. In san dai su yi makaranta su sai in wani aiki za su yi su yi, in kuma wata sana'a za su yi su yi.
To Alhaji, wannan ya tuna mana cewa inda kake faɗi a cikin waƙoƙin nan naka, wataƙila ba a samu canjin ka ba, balle ka huta. To shin wannan ya nuna mana cewa ita wannan sana'a ka ɗauke ta ne don sha'awa kuma ba ka son kowa ya irinta, ko ake nufi a ciki?
A'a, ban hana kowa ya yi ba, ban kuma ce ba a yi ba. Yin dai kamar ni ɗin shine nake hangowa saboda ƙurewar zamani. Da kamar zamanin baya ne, kamar shekara 40 da ta wuce zuwa 30, sai in ɗauka akwai wasu an suke da hazaƙa. Amma yanzu duk wuri ya riga ya ƙure, mutane sun riga sun zama raggaye, kowa sauri ya mashi yawa. Saboda mutum ba zai tsaya ba ya yi ta tunanin abin da zai ce ma mutanen su ji daɗi, gobe ya ƙara tuna abin da zai ce su ji daɗi. Ka gani aka samu ana tsare ni, wannan ya zo ya ce waƙa shi yake so in mashi tashi, ko da daɗi ko babu dai in yi, in sauya in yi. Wani kuma sai ya zaburo, shi ma tashi yake so. Wani mace ta zaburo, namiji zaburo. Ni kaɗai aka samu da haka nan. To garin son ɗaukar irin wannan tau ɗin, su mutanen da suke yin waƙa tasun sai ta ɓace, su kuma ba su sami wannan ba da suke son su yi. Shine dalilin kake ganin da mutum ya taso shekara ɗaya biyu sai ka ji an ce ba shi, shekara ɗaya biyu sai ka ga ba shi. Saboda ƙaƙale ƙaƙalen da mutum ya zai tsare tashi, ya tantauna ta sosai ya tsare, sai ya daɗe yana yi. To garin kame kame sai mutum kuma nashin ya ɓace, kuma bai kama wanda yake so ya yi ba. Da abin da ke jawo musu kenan. Zan yi nake ganin ba wani mai ƙoƙari wanda yake ko da bari na yi a ce ga wani nan ya zanna kamar Shatan. Da wuya.
Da wuya.
Yanzu dai babu.
Babu kam. To Alhaji, wannan gaskiya ne. To wataƙila mutane za su ɗauka cewa ka daɗe cikin wannan sana'a, ka naƙalce ta, ka san ƙablinta da ba'adinta, ka kuma san duk abubuwan da suka shafi irin wannan sana'a taku. Ba zan ce ta roƙo ba, ba zan ce ta kiɗa ba, ba zan ce kuma ta mawaƙa ba. Sana'a ce ta wadda Ubangiji Allah ya ba basiran ya irin wannan sana'a taka. To Alhaji, ka iya faɗa mana shin shekaru nawa kana irin wannan sana'a?
Eh, to yanzu dai ni kam na shiga wannan sana'a tun ban wuce shekara 13 ko 15 ba.
A duniya.
Eh, tun ina yaro. Ina yi, ina tallar goro na. To yanzu kam ni gashi ina lissafi, abin da nake riƙewa ɗaya ne, ina riƙe da zuwa na Bakori. Da zuwa na Bakori ko zuwa bana shekara 13 kenan.
Shekarar nan 13, shekara 33.
33, eh.
To shekarar nan 33 kuwa kafin in zo Bakori na tsaya garuruka da yawa.
Na'am.
Don na san Kano, na zo nan ƙasar Sokoto kafin in zo Bakori. Kuma nan ƙasarmu na daɗe ina yi.
Na'am.
To har Allah ya kai ni Bakorin. Da kuma na samu shekara 30, to kaga ban san 'yan kan ba.
Wannan gaskiya.
Yadda ya ba su zama biyu ba ko uku sun fi haka.
Sam sam. Eh.
Eh.
To yanzu wanda zai ji wannan watakila a ɗauka cewa ka kusan shekara 40 ko 45 kana wannan sana'a tun daga farko har zuwa bisa ga yau. To kuma na tabbata mutane masu sauraron ka sun ji waƙoƙi daban daban daban, watakila sun kai 1000, 2000, 3000, 4000, Allah kaɗai ya sani. Shin Alhaji, ka iya tunawa da waƙa na farko da ka taɓa yi tun ran da ka shiga wannan sana'a?
Eh, akwai wata waƙa wadda ake yin ta lokacin da na shiga sana'a.
Na'am.
Wadda na fara da ita.
Eh.
Ana cewa wata waƙa ce ana cewa a haye kuma ake cewa yara suna yara amshin su.
Eh.
In mutum ya yi waƙa sai yara su ce a haye kawai.
To.
Ita ce farko muka fara da ita.
Na'am.
To ni da na fara sai na karkata bakina ba kamar yadda sauran 'yan uwana masu yi suke yi ba.
Eh. To ka ce me?
Sai ina yin dai haka ana a haye alewa haka.
To.
To shine ko lokacin nan akan ce wato mawaƙa ta kojulo. To ta kojulo akan ce ta kojulo ba gadon uwa ba, ta kojulo ba gadon uba ba.
Tako. To.
To shine kowanne yana iya yi.
Na'am.
Kowanne yana iya yi, kowanne yana jin yana da murya sai ya shigo cikin waje sai ya yi sai ya fita. Wani kuma sai ya shigo.
Na'am.
Eh.
To. To Alhaji, ka ɗan ba mu kaɗan daga cikin tarihin yadda ka fara waƙa, yadda ka ga waƙa, yadda kuma ka ga ita wannan sana'a baki ɗaya. To Alhaji, wataƙila yanzu muna so mu tambaye ka. Ita wannan sana'a da muke yi ko da kake yi a halin yanzu, shin kana ganin kamar yadda ka faɗa a da, wataƙila ba a son 'ya'ya ko jikoki su yi, ba ka so.
Eh,
To ita sana'ar waƙa ko roƙo ko kuma kiɗa, shin tana da wani gaba, tana da wani nasiba wani lokaci nan gaba?
A nan gaba?
Eh, nan gaba na.
Gaba nan? A'a. Ba ni zaton haka. Saboda abin yana ƙara yin baya ƙwarai.
To. Mm.
Dalili su dai mutane sun riga kansu ya waye.
Na'am.
Sai dai su ba da abu don ra'ayin kansu. Kuma ga yanzu babu wani makaɗi wanda za a kira shi wurin wani taro.
Eh.
A ce taron in ya yi taro har wane ya zo in ba Shatan ba. Ko biki a ce taron ya yi taro har Shata ya zo.
Mm. Na'am.
To in ban da Shatan ba wani mutum, akwai da yawa ga su nan.
Mm.
Amma in Shatan ya zo to an gama da kowa.
Eh.
To saboda haka nake ganin ran da ba ni, to kafin a samo wani wanda zai cike wannan gurbi kuma mutane kansu ya ƙara rufewa.
Mm.
To shine dalilin ba ta da daɗi ko kaɗan.
Na'am.
Eh, saboda haka bani fata wani ɗana ya yi. Saboda in wani ɗana ne ya yi, yake yi lokacin da nake da rai, in na bar shi ko mutuwa ko bari ya ɗauka haka ya zaga ana cewa ɗan Shata ne, ɗan Shata ne, ya zaga sau ɗaya sau biyu sai a bari.
Eh. Na'am. Eh. Na'am.
Ka dole nemi wata sana'a.
To.
Saboda haka wato ka ya riga ya saba da roƙon, to wata sana'a kafin ya iya ta girma ya zo ka ji ka saki wannan ba kamo wannan ba ka tsaya tsakiya.
Eh.
Shine ba daɗi.
Na'am.
Eh.
To Alhaji, kamar yadda ka faɗa, wato wataƙila mutane za su ɗauka su ce, to wai ba a kushe ma wannan sana'a ba, ba kuma a ce an ƙi masu wannan sana'a ba. To amma kai a ganinka, kai kana ganin watakila wanda zai shiga wannan sana'a in ban da kai, watakila ba za a samu wani wanda ya yi dogon zamani kamar ka ba. Don ko Ubangiji Allah ya sa kana da basirar irin wannan waƙa, tunda dai ba gado aka yi ba. Kuma Ubangiji Allah kurin ya sa ka shiga cikin wannan sana'a kamar yadda ka faɗa. To Alhaji, tambayar mu da muke son maka shine, kan cikin wannan sana'a sai muka ga akwai 'yan uwa, ba za mu ce musu magabata ba, amma 'yan uwa da suke kwaikwayo ko kuma su ga dai su ma sun samu gashin kansu a cikin wannan sana'a ɗin. To amma a cikin waƙe-waƙensu ana samun bambanci. To ita wannan bambanci da ake samu, Da kuma waɗansu abubuwa wanda watakila kai ka mu sani. Me ka gani game da shi?
Yawwa.
Na'am.
Wato duk wannan ka san na kwatanta ma ɗazu na ce ma Shata aka samu duk mutumin da ya ba shi kuɗi ya tambayi yana son waƙa, to shi ko yana iya mashi irin waƙar shi daban komai rashin daɗin sunan shi, kowanne irin mutum ne. To ta wannan hanya ce wanda duk ka bi ka bi ka bi in yana karkata waƙoƙin sai ka ji dai da akwai irin shata shatan ciki. Eh, a wani karkatan kaji an ɗan jefa kalmar shatan ko yaya. To ranar da na bari ko ba ni, ka ji wannan kalmomi sun tsaya ma. Ko?
Sun tsaya.
Ba ka fa iya ƙago naka.
Sam.
Eh. Ka ji abin da ke akwai shi ne dalilin muke cewa ba za ta yi daɗi ba, ni ba ni fatan wani ɗana ya yi. Wa'annan dai yara wa'anda suke tattare da ni, kamar wa'anda suke sun iya suna yi. Irin su Mammalo wanda ke Kaduna, Mammalo sarkin yaƙi.
Na'am.
Yau to ka gani wa'annan suna da ƙoƙari na yi daidai gwargwado. Eh, amma ranar da babu Shata, ƙoƙarin ba wani zartacce ba ne ƙwarai ƙwarai. Eh.
To Alhaji, wataƙila za ka tsammani muna akwai wata tambaya ce wadda take Hausawa sukan ce ya aka haife ka. To amma shin ka ɗauka yau a duniyan nan Alhaji, in babu Shata, babu wani tamkar kai. Wataƙila Shata, kana ganin ba za a samu wani tamkar kai ba. Ko? To wataƙila Alhaji, mutane za su cewa wataƙila cika baki ne. Amma dalilin da ka bayar wataƙila ya gamsar. Na'am.
To wanda ya ɗauka cika baki ne, ko kuma in mutum ya zaton cika baki ne. Yauwa. To ai ina iya neman izini ga mutanen duniya masoyana har da maƙiya. In ɗauki nufin waƙar, in bari shekara 5 ko 6 ba ni ƙara yi.
A samu wani.
Wani ya hau wannan mataki in ga shekara 2 yana. Alabashi in an ga wannan tsawo bai yi ba a dawo ni in ni na yarda da haka nan a faɗa. Eh, in dakata mata. Saboda na san mataki na ne dai.
Na'am.
To ƙarya ne ko ba wani matakin da mutum zai hau sai wannan dai. To tunda ko in na yanke wannan mataki ba wani ƙaruwa, na yarda za a yi wasu mutane a yi fiye ma da ni, amma ba ta wannan hanya ba.
Allahu Akbar.
Eh, wannan hanya kan ban da ita. A'a, inda ana iya shi fiye da shekara 30 ko 40, to a wani ya zo mana.
Da an yi.
Tunda ba ni kaɗai ke yi ba, kuma ba mamayewa ne ba ko ina zuwa nake, ai ba ko ina nake zuwa ba. Can inda ban zuwan mutum ya iya, shi ya zo ƙasata ya yi wani abu. Ni in je ƙasar shi in tadda shi. Ka ga na amshi da ƙasar tashi da kyau ni na haɗa.
Amin ya Allah. To madalla. To yanzu Alhaji ba mu shiga wata sabga daban. Wataƙila wanda ba su san ka ba, wataƙila suke jin ka. Yanzu in sun ji wannan wani abu da ka faɗa kaɗan, kuma suka kamanta abin da kake yi da abin da ka yi da abin da za ka yi nan gaba, sai su ce ashe abin da ake faɗi nesa ta zo kusa, ashe ba ta zo ba. Na'am. To Alhaji, yanzu mun ga ka yi dai yayi iri-iri tun lokacin da Allah ya sa ka girma ba a siyasa a lokacin, aka shiga siyasa, aka zo lokacin sojoji, har bisa ga lokacin da muke halin yanzu. Shin Alhaji, me za ka iya faɗi game da halin ɗan adam? Ka san mutum iri-iri daban-daban, basarake, ɗan kasuwa, matalauci, mace, namiji, yaro, babba da sauransu. Na'am.
To na san dai misali a zamanin Turawa a wannan lokaci ne aka haife ni, kuma na yi wayo a lokacin, kuma na fara waƙa a lokacin, kuma na san mutane a lokacin, ya gangaro lokacin siyasa na ƙara sanin mutane, ya zo lokacin sojoji na ƙara sanin mutane har zuwa yanzu. Abin da nake fahimta da shi, abin da ke ga yanzu zamanin da muke ciki, dukiya da jama'a sun yawa, da dukiya da jama'a sun yawa kuma sai ƙaruwa suke yi. Lokacin da Turawa suke mulki zuwa kama siyasa, lokacin nan dukiya ba ta yi yawa ba kamar yanzu, jama'a ba su yi yawa ba kamar yanzu. Saboda sai ka sami gari, babban gari haka, sai a samu mutum uku ne masu cikakkiyar dukiya ko biyu ko ma wani wurin ma ɗaya za a ce, sai dai sauran nan duk yaran su ne. Yanzu kuwa Mai arzikin wanda kake ganin kamar shi yanzu matsatse ne, to shi ne cikakken mai arziki a da. Mutumin da ke da shekara wanda yake cin damina da naira 500, 1000, ka san baka ɗauke shi mai kuɗi ba. Eh, to ai kaga in zamanin da ne, to mai wa'annan, to in ya tashi ganin sarki wa'anda za su yi mishi iso kaɗan ne. Ba za a tarbe shi sosai sosai ba, kai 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 a saboda ya isa mai arziki. Ya isa kuma ya shiga ko ina ne, arzikin ya isa kuma kai shi ko ina ne.
Amma a yanzu?
Amma a yanzu Mai wa'annan yanzu, kaga kai kanka baka ɗauke shi mai kuɗi ba.
ba haka nan ba ne.
Suna a ko naira 500 ko 1000. A yanzu mutum bai ɗauki mai wannan yana da kuɗi. Kaji. To amma ga in zamanin da ne mai naira 1000, naira 1000. To ai, to garin da in dai da kamar shi, to ba su fi su uku ba ko su huɗu. Gaji. Shi ne yanayi yana ta juya har zamani ya kawo yanzu. Har mun kai ga kowane irin hanya muna iya shiga. Tunda ta arziki ce, kowace iri muna iya shiga. Roƙonmu kam, da waƙanmu, da kiɗanmu, yana nan muna abinmu. Amma kowace hanya ta ɓillo kuma aka ce ga yanda take ta arziki ce kuma muna iya shiga. In muka ga bata mana dace da mu ba, mu fita.
Wato abin da ke gani zamani ya kawo kenan.
Yawwa. Lokaci ya kawo. Da mace da namiji, da maroƙi, da mai ilimi, da mara ilimi, kowa yana iya shiga kowace hanya, sai dai in ya ga ba za ta yi bai fita. Kowace irin hanya mutum yana iya shiga. To ai da ka gani abin da ya sanya, ai da an wayi gari ana cewa ai ba a arziki da kuɗin roƙo.
Na'am.
Ko?
Eh, haka ake.
Yawwa.
To. Amma yau
To kaga zance ne na banza wannan. Abin da ya sanya mutanen da su da suke roƙon, roƙon suka sa gaba kawai. In kaka ta yi, suka ɗauki kayan kiɗansu suka kewaya, sauka gidan wannan budurwa, sauka gidan wannan tajiri, sauka gidan wannan saraki. Abin da suka samu in sun dawo gida sun aje, shi za su ci, shi za su yi bikin dangi, shi za su yi nan da nan, sai a ce abin ya ƙare, kuma sai Allah ya kai mu baɗi. Mutum ya ci ƴan rance-rance da sauransu. To mu kuwa zamaninmu in ka gama waƙarka ga sana'a. Ba a ce dan kana maroƙi ba, ba za a sai abu wurinka ba. Ba a ce dan kana maroƙi ba kai kuma ba za ka sayo ba. A'a, a'a. Kana iya yin sana'a ka wadda duk ka iya, in roƙo ya zo ka yi. To saboda haka na karya wannan alwala ta cewa maroƙi ba a arziki da kuɗin roƙo, to gani ni.
To Alhaji, bancin ma dai Ubangiji Allah maka arziki. To sai muka ga cewa yau kana ɗaya daga cikin mawaƙa na farko a Najeriya, wanda ita ƙasar Najeriya ta lura da irin abun da ka yi, har ta ɗauko girma ta baka wani lamba can daban, wanda babu wani maroƙi, to kai haƙuri na ce maka maroƙi, babu wani mai sana'a irin taka, ko ta waƙa ce, ko ta kiɗa ce, ko ta roƙo ce, aka yi maka wannan alfarma, ko alfarma ce, ko kuma girmamawa ce, kai kaɗai ka sani. Ita sai kuma ita gwamnati da ta yi maka haka. Amma mu a garinmu, a ganinmu, mun ɗauka cewa girmamawa ne. Domin wataƙila an lura da abin da ka ma ƙasan nan baki ɗaya, da abin da kai ma jama'a ƙasan nan, bisa ga irin sha'awar abubuwan da kake yi don jin daɗin jama'a. To Alhaji, bancin wannan kuma sai muka kai ne ɗaya na farko a cikin irin wannan sana'a da kake yi, har ka shiga cikin siyasar ƙasa. Yau ka zama ɗaya daga cikin wakilai na wata gunduma a cikin jihar Najeriya. To, shin me ka lura da siyasar Najeriya baki ɗayanta tun daga farkonta har bisa ga abin da ke cikin yanzu?
Eh, to ka san duk abin da aka fara da fari na farko ɗin nan, kowa ya shige shi yana yi, shi ko cikin duhu ya shiga. Sai dai a hankali, a hankali gari ya riƙa wayewa, ya riƙa wayewa, ya riƙa wayewa har rana ta yi tsaka. Ai kaga ita kanta siyasa lokacin da aka fara ta can farko, ai ka san kowa a cikin duhu ya shiga, bai san abin da ake nufi ba. Sai a hankali sai mutum ya gane, a'a, ashe abin nan haka yake, sai mutum ya ce kaza nake so. A'a, ashe abin nan haka yake, sai mutum ya ce kaza nake so. A hankali, a hankali har aka zo aka hana ta. To sai gashi an dawo an ce za a mai da ita ko? Yawwa. To ni kuma sai na lissafi.
Duk Afirka ban san ƙasashen jafata ba. Afirka kaf ba a taɓa samun maroƙi ya shiga siyasa bare ko hayyaci.
Sai kai.
Sai ni lissahi dai na yi. To kuma sai aka karanta man yadda abin nan yake. Wa'anda suke da ilimi. Kaji, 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 kaji yanda yake. Sun ɗauka kamar ba shiga zan yi ba. To da dai na ji haka aka ce kowa ya tafi garinsu ne ya je ya yi. To sai ni na tuna da yanda matsayi na yake a garinmu. Ko ba na kiɗa. Sai na tuna da yanda matsayi na yake a garinmu sai na tafi. In je sai na shiga. Me zai yi kaza, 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 kaza. Ni na san zan yi. Allah ya sanar ni zan yi. Tunda an ce wannan abu wani taimako ne na a rage zalunci, ha'inci, ya sunan shi menene, ga sunan dai da sauransu. Yauwa, to sai ni ko na ga ni ina na ɗaya a mai ƙin wannan abubuwa. Shi ya sanya na shiga. Su kuma mutanenmu wasu sun san ni mai ƙin wannan abubuwa ne. To shi kuwa wannan abubuwa a ƙasanmu, a na sani sa'an da bani nan, sa'an da nake nan, na san yana da ɗan kauri-kauri a ƙasar. To na zo don in ci gani, kuma na san abin da zai hana ni in ci abu ɗaya ne tak, larura ko mutuwa. Ba abin da zai hana ni ci ko da wa muka tsaya a ƙasarmu, ko da wa zan ci. Don sun san tsakanina da wani duk azzalumi da ke ƙasarmu. In dai mutum azzalumi ne shi ko ya san ni ko ta kwanan shi nake cewa. To in ko kai ma ba mai son zaluncin ba ne, ashe ko ka goyi bayan mara. To sai sanya ne ya tsaye. Kuma ni da na tsaya ba na tsaya ba ne ba wai na je ne wani ko kamfe ko wani abin haka. A'a, ni duk abin ya rage sauran kwana 3 ne na je. Na ce ina so aka ce shiga, na shiga na ci. Don su inda sun san zan shiga tuntuni kowa sai ya janye. Sun san ba kunya ta su ji.
To Alhaji, kamar yadda ka faɗa, zalunci da ashararanci da shauransu waɗansu abubuwa ne da Ubangiji Allah ya hane su. Balantana mu kuma talakawa, to muka ga wata, dole ne mu guji irin abubuwan nan da Allah ya hana. To amma Alhaji, yau a zamanmu na duniya, in an ce maka siyasa, waɗansu kan ɗauka ne wani abu daban, ba wai ka shiga ba ne don ka nuna cewa ba ka ƙaunar waɗannan abubuwa. Wataƙila waɗansu sun ɗauka ne ka shiga ne don ka gani shin me ya yi ƙwarjininka da farin jininka a mutanen nan naka na wannan wuri, shin haka ne?
To ko ɗaya ban shiga don wannan ba. Ni na shiga ne don azzaluman ƙasanmu kurum. Ba na ko ina ba, ni dai na gurbin mu. Ni na shiga ne don su kurum. Na koyi nasara, na ci, kuma ina nan ina ta bi, ina ta bi tun ina cikin duhu kaina na wayewa a hankali a hankali in gano wannan abu in yi magana a kai, in gano wannan abu in yi magana a kai, hakan kowa ya waye ya gane wannan gaskiya ne. Dan ka san in mutum ya daɗe a cikin duhu, in ya fita wurin haske sai ya ga ba wai, sai ya ɗan jima kaɗan. In mutum yana tsaye daɗe cikin haske, in ya shigo cikin duhu sai ya ga ba wai ba daidai ba, sai in ya daɗe kaɗan. Yanzu duk a gani suke abun ba wani abu ba ne ba. To mu kuma mun san wani abu ne ga wa'anda suke nuna mana. Mun san yadda abin yake. A hankali, a hankali in mutane suna ganewa, ɗai, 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 suna ganewa, har sai su gane wannan abu lalle yana da amfani gare su, gare mu, mu da muka shiga. Mun shiga ne don 'yancin 'yan uwanmu talakawa. Eh, kuma kowa an ce da ai je gurbin su, inda aka haife shi, aka haifi uban shi. Ko? To ni ko nan aka haifi kakan kakana ma ba ubana ba. Eh, to tunda ko nan aka haifi kakan kakana ba ubana ba, ni kuma ga yanda nake. To lalle in shiga wannan wuri ko ba ni iya rubuta sunana, ina iya in shiga. In an zaɓi mutum dai ba sai wani, ba zaɓe ba ne na a ce ko sai mai ilimi, ko sai mai asali. A'a, abin da talaka suka zaɓa shi kenan. In sun zaɓi abin da zai cuce su, don kansu. In sun zaɓi abin da zai taimake su, don kansu.
To madalla, jama'a, banda dai kundin makaɗa, wato yau an saurari kundin shi kansa mawaƙi Alhaji Muhammadu Shata. Kun ji ya tarihinsa, rayuwarsa bisa ga abubuwan da ya gani na yau da kullum har bisa ga siyasar yau. To sai kuma mako mai zuwa, tunda an ce taɓa kiɗa taɓa karatu, a sake saduwa da mu a wannan fili namu na kundin makaɗa.